Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 28 ga watan Sha'aban, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 26 ga watan Fabrairun shekara ta 2025 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya, duk yadda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amurra ta kowane ɓangare, ta kowane fanni cikin ƙasar mu ta Nijar da ke ci gaba da fuskantar matsaloli nan da can tsawon watanni 19, har ana ƙoƙarin shiga cikin na 20, tun bayan da sojoji 16 angulu da kan shamuwa tare da haɗin gwiwar wasu mayagurbin 'yan siyasa masu ƙwallowa da zuciyoyin ƙarfe waɗanda ba su ƙamanar Nijar sai don neman biyan buƙatar kansu suka gama kai suka kalar da komi cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka, domin sun yi garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya. Daga nan ƙasar mu ta shiga cikin halin ƙiƙiƙaƙa, al'amara sai ci gaba da dagulewa suke ta yi ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, duk da ci gaba da lullubin ta gulmas da ƙoƙarin kawo nesa kusa da suke yi domin su sa mutane su mance da karan aikin da suka aiwatar cikin ƙasar mu ta Nijar. Yanzu dai gashi tun ba a zo ko ina ba, tarihi ya kama su ga hili iri-iri. Abin da suka ce sun zo su yaƙa, cin hanci da rashawa da handama da babakere gami da nepotism da kuma daƙile wanzuwar ta'addanci nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu. Magana ta fi sabilillahi, mutuwa aka fasa yi ko kuma gina kabari? Babu abin da ya canza sai ci gaba da kamari da al'amuran su kai. Yanzu dai gashi dai bayyana take ga hili, wasoso ne ake nan ana ta yi cikin ƙasar mu ta Nijar. Wanga ya kawo kanwar shi, wanga ya kawo kanin shi, wanga ya kawo ɗan shi, wanga ya kawo tegazan shi, kai wasu hadda ma 'yan matansu. Abin da ya kai su su da kansu da kansu tona ma junansu asiri. Tsananin abin ya yi kamari, su da kansu sun tabbata da ashe riƙon ƙasa ba riƙon gida ba ne, kuma ba wargin yara ba ne. Dole cilas Dauda Aliyu tabbashin Cani da aka sa a matsayin ministan shari'ar nasu ya tura wata wasiƙa ta jan hankali zuwa ga jujoji alƙalan shari'a a sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar ranar 20 ga watan Fabrairun shekara ta 2025 kinnan da muke ciki, inda ya ja hankalin jujoji ya ce su har yanzu sun kasa gane inda gabas take. Gashi sun tabbata da an yi handama da babakere, an yi rubutar ciki da dukiyar ƙasa, an maida ta tamkar ta gado, amma har yanzu jujoji sai ci gaba da sufantuwa suke da musallami ba ya ga ba cizo. Ɓarayin ƙasa suna ci gaba da watayawa iya son ransu. Ya ja hankalin jujoji ya ce gak su mance cewa fa doka ta ba su izini, ta ba su yanci, suna da hurumin su kame duk wani ɓarawon ƙasa ta hanyar nuna hali irin na ba sani ba sabo, su zama tsumage hanya shauɗe yaro shauɗe babba. Dandan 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 gare ku ɓarayin Nijar waɗanda suka taushe dukiyar al'umma, in har da gaske ne, to muna jira mu ga tabbatuwar maganganun da Dauda Aliyu ya yi zuwa gare su su sojojin na cewa su aiwatar da dukkan abin da doka ta ba su izini. In kuskure ne ma ya ce cikin wasiƙar tashi a ce wai mutum ya sace dukiyar al'umma, kuma sai a zo a rubuta wata wasiƙa wai demande de liberté provisoire, alhali doka ba ta yarda mutum ya saci dukiyar al'umma ba tare da ya biya ta ba. Shikenan sun dundun ma dundun sai a ce an sake shi, kamar irin abin da aka yi ma ya usaga, ko da yake ta sa ba ɗaya da ta saniya ba ce. Muna dai jira mu gani nan ma shin ba ɓadda idan 'yan kallo ba ne, da gaske ne wuyan Cani ya yi kabri ya iya kama kowane irin kalar ɓarawon da ke da kwai cikin ƙasar mu ta Nijar, ganin cewa a wajen taron cin amanar ƙasa wasu da suke son su yi ramuwar gayya a kan su wane da wance sun ɗaga muryar cewa ai akwai afar MDN gate, akwai mangarebun gate, akwai maganar sayan anti-missile, akwai maganar Inates da Chinagodrar, batun kashe bare, uranium gate da dai sauransu. To in har da gaske ne yan uwanmu Dauda Aliyu Akan a tsaye da gaskiya da adalci cikin ƙasar mu ta Nijar. Wannan laifi zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ya yi, kuke nan kuna ci gaba da garkuwa da shi, ko kuma nan ba ta faɗuwa kan uwar sarki da kora. Saboda haka in har da gaske ne, to ku da kanku sai kun ba da kyakkyawan misali ta daina yi ma shari'a karan tsaye, ku daina nuna hali irin na bara-bara. Mayya-mayyan ɓarayin da ke da kwai cikin ƙasar mu ta Nijar, ko waɗanne iri ne, kamo daga sama har ƙasa, su gurfana a gaban doka, a amshi dukiyar ƙasar mu ta Nijar, sannan kuma a yi musu hukuncin da ya dace da su. In ba haka nan ba, duk wani indo ina a'i a raba mu da shi. Ku shafa mu jujoji lahiya. Ko da yake damun kwanaki ka zazzare musu idanu, ka ce ai da yawa daga cikinsu ba masu gaskiya ne ba, watakila har da kai. In ba shi ba, kaka hankali gami da tunani za a iya gane cewa ga rashin gaskiya nan ana ta yi ga hili karara, talaka bawan Allah yana ci gaba da ganin arkane yana karawa. Ku kuka yi sanadiyar taɓarɓarewa komi cikin ƙasar mu ta Nijar, tattalin arzikin ƙasar mu ya ruguje, kuka liƙe iyaka da makwabciya ƙasar Benin, an kasuwa suka shiga cikin mawuyacin hali. Amma duk da haka nan ba tausayi ba imani, sai ci gaba da martsakar talaka bawan Allah kuke ta yi. Kuna amsa kuɗin labisanni, dala 2 na cikin salula, dala 20 20 na transport, jikka jikka kuɗin jirgi da dai sauransu. Ma'aikata su ma ba ku shafa musu lahiya ba, kun liƙe idanu kun ce da ƙarfi da yaji sai an amshi kuɗin labisannu cikin albashinsu, duk da zabure-zaburen da suka yi ta yi na cewa ba su yarda ba su amince ba a yanke wani abu cikin albashinsu. To wai ita wagga mace mai amsa kuɗin labisanni ƙarƙashin ita wannan ma'aikata ta FSSP, me kuke jira ba ku yin bincike a game da ita? Tun da gashi ta tabbata ga hili, mutane sun ɗaga murya sun ce an yi handama da babakere, yaushe za a matsa talaka bawan Allah wanda bai ci ba bai sha ba, bai aje bai ba wani ajiya ba, a amshi kuɗin shi ba cikin son ran shi ba, amma wasu su zo su mai da abin kamar dukiyarsu ta gado? A yi bincike, a yi audit FSSP, a yi inspection, a shauɗe su da bulalar doka, a tona asirin dukkan wani ɓarawo da ke da ku cikin ƙasar mu ta Nijar wanda ya ci dukiyar al'umma. Amma ga gaskiya nan talakawa suna son a yi musu, ku ba ku ba da komi cikin albashin ku ba, ba ku ba da komi cikin fonds politikin ku ba, amma duk da haka nan sai ana ta nuna ma talaka renin wayo. Yanzu saboda Allah, abin da ke faruwa cikin jihohin Agadas da Tawa daidai ne shi? Wagga yan magana da directeur kin Sonidep na Agadas ya hito yana mememe, ka hito ka faɗi baki da kamata. Wace irin matsala ce ke da kwai tsakanin Sonidep da Soraz? Kwanaki dai mun ce Soraz tana biyan Sonidep bashi, Sonidep kuma bata biya ba. Sa'an nan gwamnati ta zo ta ce ta aza musu diya, ta matse su iya matsa, aka ce a yi musu abin da ake ce ma redressement, su biya patente da impôt. Shin nan ne gizo ke saƙa ko kuma a'a wata sabuwar matsala ce? In ba shi ba, hankali gami da tunani baya iya ganewa cewa wasu sauran sassa daban-daban na ƙasar nan babu wagga matsala ta ƙarancin man fetur sai cikin jihohin Agadas da Tawa. Shin menene gaskiyar abin da kenan yana kwaruwa a game da wannan lamari? Yanzu mutane sun ce su abin da ba su gane ba, a ce ma in za ka sayi essence sai ka tayi mairie ko prefecture, ka ce ga inda za ka, ko kuma ga iya adadin litirorin da za a iya saida ma bakin station da dai sauransu. Sannan wani abin bakin ciki da ke buƙatar a yi bincike a game da maganganun da talaka suka fare na cewa akwai wasu daga cikin jami'an tsaro FDS da ke zuwa station da bidunan su sun koma ganga suna saida shi. To kai ka ji a Ibro namu mai tana acid, kai da in aka ce in an yi rishin gaskiya kamar irin abin ga da aka ce an yi cikin RTN, a ɗauki mutum 92 ba bisa kan ka'ida ba, kowa ya jawo ɗan uwan shi. Ko da yake ashe ya giya ta sha shi tuni dai jiya Abdullahi Kulbali ya so ka kanwa shi da ke station regional ta Zinder, kuma sa'an nan ya ba ta kwangilar kula da aikin hajji. To nan wurin ma a kira a tsawata. Ita ga minista ta artisanat da tourism, ita ma a kire ta a sha kunnuwanta, an ce wasu miyagu sun kewaye ta. To in dai har da gaske ne, da a murtsike su, a shauɗe su da bulala, a yi abin da ake ce ma a ba gawa kashi, mai rai ya gani ya ji tsoro. In ba haka nan ba, a raba mu da zancen banza, ana rena matalakawa wayo, sai ana son a yi wani lullubin ta gulmus a kwatanta, a'a ga alama suna son su yi gaskiya da dai sauransu. Alhali ga damu sai ana biye jaye ne. Ai an san mayya mayyan barayin, kamo daga fadar shugaban kasa ka shiga ofishin ministoci daban-daban da mayya mayyan yan kwangila waɗanda aka yi taba kwangila ba su yi executan ta ba da dai sauransu. Ai an san inda barayi suke cikin ƙasar ga ta Nijar, abin ba dabo ba ne. Kai a tsaya dai daga FSSP, kuɗin labusan ne a balkana. Kaka za a ce wai malamai sun karanta alkunuta, a ce an ba su miliyan 20. Wani malami ne aka ba miliyan 20? A ce kuɗin internet an kashe wajen miliyan 15 ko kuma miliyan 43 na banza da wuhi da dai sauransu.
A fara balkane cikin kuɗin da ake amsa ba tare da yardar talakawa ba cikin wagga ma'aikata ta FSSP, wanda a ɓarawo ko ɓarauniya a kamo shi. Sa'an nan mutane za su ɗan yarda da ku kaɗan, amma duk da haka nan zaluncin da kuka aikata mu wannan ƙasa tamu mai duban albarka, Allah ba za ya ƙyale ku ba, saboda abin banza ga banza shi ka tahiya. Da ƙarya kuka zo, kuma cikin ƙarya za ku tahiya cikin iyawar Allah. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.